Allah ka samu lada, sannan kuma su zama maka kariya. Wata rana kunama ta harbi wani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da isa ɗayan ku in ya tashi da safe ba zai rinka karanta a'udhu bi kalmatin lahi tammati min sharri ma khalaq kafa uku ba, sai Allah ya kare ka gabarin sharri kowa da komai? Me isa ba za a rinka karanta wannan ba? Ina fata an gane. Malamai suke cewa a cikin azkarin sabahi wal masa akwai karatun suratul ikhlas, akwai karatun suratul falaq, akwai karatun suratul nas. Ko da ta tsakiya, idan ka kaga suratul ikhlas, in ka karanta uku za a baka lada kamar kayi saukar Qur'ani, kuma guda uku ake karantawa. Yanzu ba zai baka daɗi ba a ce kullum kana da ladan sauke Qur'ani? Idan ka zo suratul falaq, idan mutum ya ce Bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq, ina neman tsari daga ubangijin da ya halicci safiya, mai buɗe hasken safe, ya kare ni ga barin sharrin abin da ya halitta. Malamai suka ce ma nan da aka ce tana takalid take nuna komai ƙarancin abu wanda yake cutar da ɗan adam, sai Allah ya kare ka gabarin sharrinsa. Wallahi da ka karanta da imani, kana mai yadda da Allah, hatta hayakin babur da ake shaka akan titi ya cutar da mutane, sai Allah ya kare ka gabarin sharrinsa. Da mutum zai a takin ɗinka ya ɗau bindiga, ka karanta kana mai imani da Allah, wallahi ba za ta ci ka ba. Sai dai idan wani abu za a baka wanda ya fi abin da kake ci, Ubangiji zai iya bari ta cika, sai ka tafi kuma ka je sai ka gama da wani gwaggwaban lada a aljanna. Wal Allah ma in ka je ka rinka cewa ina ma in ƙara dawowa a ƙare min irin hakan, ƙara koma in ga abin da na gani. Da fata gane su da ka yayan uwa, mu riƙe waɗannan azkar. Duk wanda ya karanta su da safi har zuwa yamma, sihiri ko aljan ko mutum bai isa ya cutar da kai ba, mutukar ka karanta su kana mai imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya karanta na yamma da yamma bayan la'asar, wancan bayan asuba, wannan bayan la'asar, duk wanda ya karanta su, wallahi azim, ba abin da ya isa ya cutar da shi har zuwa waye gari. Haka ya uwa, akwai azkar na bacci. Duk wanda ya karanta azkar na bacci ya kwanta, ba abin da ya isa ya cutar da kai. Ko da aljan ya zo maka a cikin bacci, wallahi da za ka yi nasara a kansa dalilin cewa ka yi azkar. Na taɓa karanta muku kissan wata boka wacce aka ce duk wanda ya karanta wannan azkar da bacci, aljan bai isa ya zo gurinsa ba. Ita kuma tana ta'ammuli da aljanu. Wata rana ta zo za ta kwanta, sai ta karanta. Da ta karanta haka ta wayi gari dole lai ba wani aljani da ya kusance ta. Wayan gari da ta zo sai bata karanta ba, ta kwanta, sai ga aljanin sun zo mata. Take tambayar, ya ake ba ku zo jiya ba? Suka ce ai jiya mun zo, sai muka ga an rufe ki da wani bargo wanda ba za mu iya tunkararsa ba, haka muka haƙura muka koma. Idan ka yayan uwa, muna da kariya a gurin Allah subhanahu wataala. Ka zo ka riƙa wani makale ƙaho a ƙofar gida, kana wani makale shashaba da wata laya da wani kaza, ka ce shi zai kare ka, shi zai kare ka gabarin kaza, gabarin cuta, gabarin waye. Ka yi shirka, ka rabu da addininka, ka rabu da imaninka, ka yi asarar kaza, ka bitali kuma ba zai maka magani ba. Ko da ka samu wani amfani, bai wuce matsayin man ta'allaka bi shay'in wukila ilayhi ba. In za ka gina gida, sai an je an kawo wasu ayoyi an rubuta a jikin kasko, an sa a kusurwar gabar, an sa a kusurwar yamma, an sa a ta arewa, an sa a ta kaza, wai ka kafe matar. Dama mutum mugu ne, ya san ba zai iya mata adalci ba, ba zai iya yin abin da ya dace ba. In ta zo ba za ta iya zama a gidan ba, dole sai in ya kafe ta ne za ta iya zama a gidan. Na fata ba abin da zai amfana da kai, ba abin da zai tsina na maka. Kar mu manta baya da an haifi yaro ake fara zuwa a nemo na wuya a ƙulla masa, wai wanda in ba a ƙulla masa wannan ba wuyarsa ba zai tsaya ba. Da ya fara kwari, an fara rabuwa da zane, za a zo a ɗaura masa a ƙugu. Idan ba a ɗaura masa ba, ba zai iya zama ba. Da zama ya yi kwari, za a nemo na kafa a ce in ba a ɗaura masa ba, ba zai iya rarrafe ba. Yana wuce mataki na rarrafe, za a nemo na tafiya a ce in ba a ɗaura masa ba, ba zai iya tafiya ba. Yau yaranmu da suke tashi su tsalle su je can su dawo, babu burin, babu laya, waye musu haka? To karo ka Allah subhanahu wataala, sai Ubangiji ya maka komai. Ka riƙe addu'a, ka riƙe azkar, sai Allah ya maka.
Na taɓa tattaunawa da wasu mata, na ce da lokacin da yaron ki yake ciki da kuma lokacin da kika haife shi, yaushe ya fi haɗari? Babu shakka yaro yana cikin mahaifiyarsa ya fi haɗari, don ba a san mutum ne lafiyayye ne da ƙafa da hannu ko babu, yana numfashi ko bayi, yana kaza ko duk ba wanda ya san wannan sai Ubangiji shi kaɗai. A lokacin duk sai muka sallama muka miƙa wuya ga Allah, muna ta Allah ya raba lafiya, Allah ya sauke ta lafiya, Allah ya sa makarancin Qur'ani ne, Allah ya sa kaza, Allah ya sa kaza. Wai kuma yaron yana zuwa hannun mu sai muka ce yanzu da kunu da laya za mu kare shi. Mun san dabarun da za mu yi kaza, mun san dabarun da za mu yi kaza. Can duk bata haɗiya ta haifo shi ba. A nan mun zuba ido, mun koma ga Allah, mun yarda da cewa ba sarki sai Allah. Amma daidai wannan lokacin muna da kashewa, ga dabaru da za mu, ga kaza da za mu, ga kaza da za mu da sauransu. Ya kamata ya uwa mu kiyaye. Ya yan uwa, akwai zikiri da ake karantawa za a hau abun hawa. Idan mutum zai hau abun hawa, ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Allahu akbar, Allahu akbar, subhanalladhi sakkara lana hada wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun." Wannan ita ce addu'ar da ake karantawa in ka hau abun hawa. Daga nan sai ka ci gaba da ambatan Allah, ka ci gaba da azkar. Wallahi azim, lafiya lau za ka tashi ka hau motar ka ka sauka. Akwai bawan Allah da ya taɓa hawa wata mota, motar ta kama da wutar da ana ganin wanda yake cikin wannan motar ba wata mafita sai dai ya ƙone, ba zai iya fitowa daga ciki ba. Amma cikin ikon Allah kawai yana tafiya je ya tsaya ya yi, yana fitowa aka rinka mamakin ya aka yi ka iya tseratowa gaban wannan, saboda ya yi azkar kafin ya fara drive, ya yi tuƙi kafin ya fara kaza. Ya yan uwa, akwai azkar da ake na fita daga gida. Dan mutum zai fita daga gidansa, yana sawo kafarsa, ana so ya karanta. Kana dawowa ana so ka karanta kafin ka shiga gida. Akwai na shiga ban ɗaki, da ka shiga ban ɗaki ana so ka karanta, da ka fito ana so ka karanta. Ya yan uwa, hatta abinci, idan mutum ya zo ya kama abinci yana ta garza, yana ta kaza, aljanu sukan iya zuwa su taya ka a ciko plate, a cika kwano, amma har yanzu ka ci baka koshi ba, saboda akwai yan tayayya, baka yi bismillah ba. Da ka yi bismillah ko abinci ya fi ƙarfin su, Allah zai sa albarka a ciki, zai yi kaza, zai yi kaza. Duk matar da za ta ɗora abincin ta, tukunyarta akan murhu ko akan gas ko akan kaza, ta yi bismillah ta ɗora, ta sauke abinci, ta yi bismillah ta fara zubawa tun daga ɗebo shi a buhu, ta yi bismillah ta ɗebo, ana sa ran Allah zai sa albarka a cikin abincin wannan gidan. Sai ga ɗan abinci kaɗan, amma sai ya rinka isa, yana wadata, kowa yana amfani da shi. Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin masu ambatansa, ya kuma ba mu ladan da yake ba wa duk wanda suka ambace shi. Ya Ubangiji, ka karɓa mana wannan ibada ta mu mai albarka, ka sanya mu daga cikin wanda za su shiga ainihin cikin aljanna, wanda ake yantawa a wannan dare. Allah ya sa mu daga ciki. Iyayenmu da sauran musulmi da sauran al'umma da suka riga mu ga gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Allah ka sanya kabarinsu ya zama dausayi daga dausayin gidan aljanna. Mu kuma idan mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka tashe mu da imani, Allah ka sanya kabarin mu ya zama dausayi daga dausayin gidan aljanna. Allah ka kare mu gaban fitinar rayuwa, Allah ka.